Khiyar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم
صل على محمد وآل محمد وآل محمد وعجل فرجه. كما يثبت الخيار بالعيب الموجود حال العقد، كذلك يثبت بالعيب الحادث بعده قبل القبض، فيجوز الرد العين به. Sifatu sai kamar yadda muka ce kiyarul aib yana tabbatuwa yusbit akan me? Akan aibin da aka samu fil halil aqd, lokacin aqdin ciniki aka samu wannan aibin. To haka nan kuma wannan haƙƙin dai kuma yana tabbatuwa me bil aibil hadis ba'dahu, aibin da shi ma ya faru akan abin da aka sayar bayan an kulla cinikin, amma qabla al qabdi, kafin a karɓa. Mun riga mun kulla ciniki da kai akan wannan littafin, amma bata kai me ya zo hannunka ba, sai wani aibi ya same shi. Shi ma kana da zaɓi kamar yadda kake da zaɓi akan in ya faru kafin kulla ciniki ko lokacin kulla ciniki. An gane? Ya ce fa yajuzu raddul ayn bihi. To da wannan shi ma aibin da yake hadis ba'da al-aqdi qabla al-qabdi, shi ma kana da daman kamar da wannan ayin din mubi din. Wa fi jawazi akzil ursh bihi qawlan. To amma zaka iya karɓan ursh a hadis din, a aibin da ya faru bayan aqdi amma kafin qabd, shi zaka iya karɓan urshi. Samati sai ce nan maganganu guda biyu ne. Azharuhuma adamul jawaz, wacce tafi ƙarfi shine cewa baya halatta a karɓi urshi idza lam yakun al-aib bi fi'l al-mushtari, idan ya kasance aibin ba ta ɓangaren shi mushtari ba ne ba, wato mushtari ba shine sabbaba faruwar me aib a jikin mubi'u din ba. Wa illa fala athara lahu, in ko ba haka ba shikenan wannan aibin ma ba shi da bai da wani tasiri. Ballantana hammi ya ce na farko ba mushtari ba ne da ma yasa ya haifar da aibin bai'u, kuma a hannunka yake, kuma ban karɓa ba, aibu ya same shi, to me ya shafe ni ne? Ba wani asar a kan shi. Fala asar lahu. Yusbitu kiyarul aib fil junun wal juzam wal baras wal qar. Kiyarul aib yana tabbatuwa in aka samu hauka ko aka sami jazam, kuturta, wal bars shi ma kuturta da take irin busasshiya ɗin nan, ƙuraje ne da na cutar da ake cewa wannan jazam shine wadda take yanyanke yan yatsu, kuturta take cire gaba yan yatsun mutum ganin sun fita ɗin nan, ita ce jazam. Bars kuma ya fi kama da irin zabiya ɗin nan da suke ake cewa daga nan muka fara?
Kasuwa ko?
Ba kazuwa ba.
Ƙyasbi shi ne daga nan muka fara.
Eh, ƙyasbi shi ne daga nan.
Kuturu da ya gama ƙyasbi.
Ba ga ita irin wayannan cutar wacce take kusa da kuturta, wata daga nan za ta iya haifuwa ta zama to me, ta zama kuturta din suke cewa birth.
Cutar fata dai.
Wal qar, qar ciwo ne wanda yake fitowa a al'auran mata, wanda yake hana jima'i da su. Yace duk a wayannan abubuwan mutum za a iya samun me, za kana da kiyar na aib. Iza hadasa ba'd al-aqdi, in suka faru bayan aqdi, ila intiha sana min tariki shira, har zuwa cikar shekara daga lokacin da aka siya. Wato in ka sai misali bawa, mu ɗauki bawa, ka sai bawa bayan akadi sai ya haukace, ta yanzu har tsawon shekara guda kana dawo mai ka ce ka fasa ka dawo da shi. Wato za ka iya jira har ka ga shekara guda zai warke, an nemi shi magani, in ya warke shi kenan, in bai warke ba kana da wannan haƙƙin naka. Wato har ƙarewar shekara, cikin shekara daga sanda ka siya har zuwa shekara guda kana da haƙƙin ka dawo da shi. An gane? Ko ka same shi ko sai bayan da aka kula cikin sai wannan cutar tukurta ɗin jazam ko bars ta bayyana, ko idan baiwa ce sai ta bayyana mai Da wannan ƙarn ɗin, wato ba za a iya saduwa da ita ba. To ita ma duka wayannan larurorin ciwukan za ka jira har shekara. Wato daga sanda suka bayyana a lokacin har zuwa shekara kana da damar kowane lokaci ka ce me ka fasa. Kana da kiyar aib a waɗannan abubuwan tsawon shekara guda. Kaifiyatu akhazul ursh, to ya ake karɓan urshi ɗin nan? An yuqawwimal mubi, shine shi wannan mubi din sai a masa kima, wannan abin da aka sayar sai a mishi farashi sahiha, farashi kuma ingantacce. Summa yuqawwimal mu'iban, sannan shi ma mai aibin sai a mishi me? Sai a mishi farashi. An gane? Wannan littafin ne misali muka ciniki da shi, sai kuma bangon shi sai ya yage, kaga ya samu aibu. To yanzu ana so, kana so ka karɓi yankakken yagaggen kuma a baka urshi. To ya za a fitar da urshin? Sai a koma sai a ci to wannan littafin in yana lafiyar shi kalau bai yage ba nawa ne? Sai a ce ₦10 ake sai shi lafiya kalau ba abin da ya same shi. Sai a ce to shi kuma littafin da yake ya yage irin wannan yagewar yanzu wannan wanda ya yage shi kuma yanzu nawa ne? Sai a ce ₦7 za a siye shi, farashin sa a mishi kima. Wato ahalin abin so za su yi mishi kima. Sai su ce wannan ₦7 za mu siya. To yanzu kaga menene bambanci tsakanin 10 da 7? Akwai uku. To yanzu sai ka karɓi littafin sannan ni kuma sai baka mai ₦3 orshi kenan. To yanda ake kaifiyata akazul urshi kenan, yanda ake karɓan urshi din shine an yi qawmal mubi'a sahihan, shi mubi din abin da aka siyar lafiyayye a mishi kima, summa yuqawwim mu'iban, sannan wanda yake mai aibin shi ma wani samu matsalan shi ma a mishi kima. Wato lahazin nisba bainahuma, sai a kalli nisbar take tsakanin su, tazarar take bambancin da ke tsakanin farashin lafiyayye da farashin mai aibi din, mu'ib din. Summa yanqus min thamanil musamma, sai a rage daga cikin wannan farashin musamma din bitilkan nisba da wannan nisba din. Fa iza qawwama sahihan bi samaniya, misali a ce shi lafiyayyen an mishi kima dinari 8, wa mai iban bi arba, shi kuma mai aibin dinari 4 misali ko dirhami 4, wa kana samanu arba, shi kuma kuɗin da ka siya dama menene? A dinari 4 ne. To yanqus min saman nisf, sai a cire mai nisfi, rabin ya zama rabin arba ita ce rabin me? Rabin samaniya. Kenan tazara take tsakanin 4 da 8 mece ce? 4.
Huɗu.
4 kuma ita ce me? Ita ce nisfin sumuni, ita ce rabin samaniya. Min thumanin nisf wa huwa isnan, shine guda biyu. Wa haka za to irin wannan nisba din za a riga me? Za a riga kallon nisba din ana iya cirewa. Wa yarji'u fi ma'rifati qimati sahih, to in ana so a san kimar wannan lafiyayyen mubi din ya za a yi? Yace ana kuma wurin sanin kimar lafiyayye wal mu'ib da mai aibu, ya ce ila ahlil khibra, zuwa ga wanda suke su ne ahlul khibra a wannan fannin. In littafi ne a je wajen masu littafi, in dabba ce a je wajen masu wanda suka san dabbobi, haka dai. Fasalu ahlaz zikr. Wa tu'tabar fihim al-amana wal withaqa, sannan ana lura da wanda za su faɗi farashin, za su faɗi kimar, su zamanto me suna da amana kuma ana da siƙa da su. Ana so a kalli amanar su kuma a kalli siƙar da ake da su shine al'amanatu wal withaqa, aminci da siƙa. Iza iktalafa ahlul kibra fi qimati sahih wal mu'ib, to idan su ahlul kibra din suka samu saɓani fa akan kimar sahih da mu'ib, ba an ce wurin su za a kuma ba su yi musu kima? To sai suka samu saɓani, wayannan suka ce kaza, wayannan suka ce kaza, suka samu iktilafi me a farashi din. Fa in ittafaqat nisba baina qimatay as-sahih wal mu'ib, in an samu dacewar nisba din tsakanin kimomin guda biyu na sahihi da mu'ib, ala taqwimi ba'duhum, akan kimar wasu daga cikin su ahalil kibra din, ma qimatuhuma da kimar sahihi da mu'ib din, ala taqwimil ba'd, shine yafi akan taqwimin kimar wa'ancan ba'd al-akar din, ya ce fala ishkal, babu ishkal.
Wato wa'ancan da suka ce misali wa'annan sai suka ce farashin shi lafiyayyen ₦10 ne. Mai aibin fa? Sai suka ce mai aibin kuma ₦6. Kaga me fasila ɗin? ₦10, ₦6, ₦4.
Naira huɗu na.
Ko? ₦4. Su kuma wa'annan sai suka ce a wannan ₦10 ne. Suka ce to wannan shi kuma mai aibin fa? An gane? Sai suka ce misali ₦10, wancan nawa muka ce? Wannan ₦10, mai aibin suka ce ₦6.
Naira huɗu. Naira shida, naira huɗu ce tsakanin.
Naira huɗu ce tsakaninsu. Su kuma ne suka ce a wannan naira 9. Sai suka ce wannan shi kuma
Mai aibin.
mai aibin shi kuma ₦5. Nawa ce bambancin?
Bambanci naira 1 ne.
La, tara da biyar. ₦4.
Mai aibin naira
Wannan lafiye suka ce ₦9, wannan suka ce naira huɗu.
Naira 9. Naira huɗu.
Kaga ₦4 shi ma tsakanin su, ₦5, ₦4 shi tsakanin su. Su ma wannan suka ce 10 da shida, su ma ₦4 ce. Tare da sun saba, amma sai aka samu dacewa tazarar take tsakanin wancan farashin wancan da farashin wancan sun yi daidai. To ai babu iska. Ka gane? Sun saba a farashi. To amma dai nisbar da take tsakanin da farashin wa'ancan da farashin wannan ta yi daidai.
Amma nisbar ta aibu ɗin An dace.
Shine smart sai ce fa in ittafaqat nisba bayna qimatay sahihi wal mu'ib ala taqwimi ba'd ma'a qimatuhuma ala taqwimi al-ba'd al-akhar shi fala ishkal. Babu bambanci. Ga misali zai bayar ce kama iza qawwama ba'dhum as-sahih bis samaniya, kaman a ce wasu sai suka ce kiman mai lafiyan 8 ne, dinar 8 ne, wal mu'ib bi arba, shi kuma mu'ib din ya zama suka ce arba'a, wa ba'dhum as-sahih bi sitta, wasu kuma suka ce a lafiyan shida ne, wal mu'ib bi thalasa, shi kuma mu'ib din uku ne. Yace fa inna tafawut ala kull, nan shida nisba ya smart sai ya kawo, ya ce fa inna tafawut ala kullin min al taqwimai, tafawut din fifikon tazara take tsakani a kiman kowanne daga cikin su ya kona bi nisfin, ya kona bin nisf, zai zama to rabi ne. Wancan suka ce takwas, wannan suka ce huɗu, huɗu rabi mecece? Takwas. Wannan suka ce shida, wannan suka ce uku, uku rabi mecece? Shida. Kenan a can nisfi za a ɗauka, a nan ma nisfi za a ɗauka. Ya ce fa yakuna al-ursh nisfu saman, sai zaman to urshi din shine mai nisfin saman din. Wa idza talafat nisbatu, to amma idan nisba din fa ta saba, ba samu dacewar nisba din ba, kamar me ya ce? Kamar iza qawama ba'dhum as-sahih bis samaniya wal mu'ib bi arba, wasu suka ce lafiyayye takwas mai aibu huɗu, wa ba'dhum, wasu kuma suka ce as-sahihu bis samaniya, sahih din lafiyayyen takwas ne, wal mu'ib bi sitta, shi kuma mai aibin shida. Yace to tunda an samu saɓani yanzu, fa fihi wujuh wa aqwal, akwai fuskoki da maganganu da yawa na malamai akan haka. Sai je wallazi taktadihi alqawaid, wanda ka'idoji na fiqh suke hukuntawa shine luzumil akzu bi qawli aqwahum kibra wal ahwatu at-tasalub. Yace abin da ka'idoji na fiqh suke nuna mana shine me? A karɓi maganar waɗanda suka fi su kibra. A cikin wayannan ahal kibra din da wayannan ahal kibra, wayannan suka fi wasu ƙwarewa. Kila wannan shekarar shi 5 yana sayar dabbobi, wannan kuma shekarar shi 10. Kaga wannan ya fi dole zai fi shi me? Zai fi shi ƙwarewa. An gane? Yace to sai a kalli a cikin su dukkan su ahal kibra ne, amma wanne ne yafi wani gwanancewa da ƙwarancewa? Amma ihtiyadi inji samata sai ce wal ahwat at-tasaluh. Yanzu ihtiyadi shine me? A koma teburin sulhu, sai a yi tasaluh kullum, sai a yi sulhu. Idza ishtara shay'ain bi samanain safqa, idan mutum ya sai abubuwa guda biyu da farashi mabambanta guda biyu, amma safaqatan wato a tare lokaci guda, abin da muke cewa cinikin goro. Eh, ya ce fa zahara aib fi ahadihima, sai aka samu aibu a ɗaya daga cikin abubuwan da ya siya.
Kana lahul kiyar fi raddil mu'ib wahdahu. To yanzu ba dukan zai dawo da su ba. Iya wannan wanda me aka samu aibin akan shi, shi kadai zai mayar. Tunda dama ai cinikin goro aka ba cinikin ɗaiɗai ko aka yi ba. Faniktara rad, in ya zaɓi zai mayar, kana lil bayil fasku fi sahih. To shi kuma bai'u yana dama shi kuma ya ce a'a, tunda har ka dawo da mai aibu, to ni kuma na fasa har a lafiyan ma na fasa cinikin, a dawo da su duka.
Ne sai an buga mai.
Tunda dama an ce yana da dama ne ko ya da cinikin ko me ko ya rad.
Ko
Amma rad din iya mu'ib din ne, sai ya dawo da mai aibin. To shi kuma babu yana da dama ya ce a'a, ni kuma eh sai a ce na fasa duka har lafiyin ma wanda ba aibu akan sa a daman da kayana.
Duka za ka maido na fasa.
Kana lil ba'il fasq fi as-sahih. Wa kaza idza ishtara shay'an, haka nan idan mutum ya sai abubuwa guda biyu bi samanin wahid, da farashi ɗaya, littattafai ne ko abubuwa ne daban-daban amma farashi ɗaya. Lakin laysa lahu raddul mu'ib wahdahu. To yanzu in aka samu aibu a ɗaya daga ciki, ba shi da dama me ba shi da dama ya dawo shi shi kaɗai mai aibin, bal yuradduhuma ma, sai dai da su duka biyun, saboda ai a farashi guda ya siye su.
Ya mai da raddi.
Misali da wannan kofin da wannan wayar, sai ka siye su ₦10. Da ka siye su ₦10, sai aka samu ashe wannan tana da aibu. To ba dama ka daɗe ita kaɗai,
An haɗa gudu kenan.
sai dai duka me duka ka da su, so ai da farashi da aka siye su, ba saɓanin can ba da kowanne farashin shi daban-daban aka siye su.
Ka dawo da.
An gane? Wanda aka ce shi zaka iya dawo da shi shi kaɗai banda lafiyayyen.
Saboda can kowanne da farashin shi nashi na kanshi.
Yawwa, kowanne da farashin shi aka siye shi, amma cinikin me? Cinikin goro.
Cinikin goro ne.
Lakin laysa lahu raddul mu'ib wahdahu bal yaradduhuma ma'an ala taqdir al-fasaq. In ya zaɓi cewa ya fasa cinikin kenan. To yanzu da ka fasa cikin ka zaɓi fasaki, to sai ka da su duka, ba za ka da mai aibin ba kurin ka riƙe wancan.
Ba za to wato ba za ka ce akan mai aibin nake da na yi fasa ɗin ba.
Kai fasaki ba a yi, tunda cinikin ɗaya ne, to dole ne ka zanto ko duka ka yadda ko duka ka fasa, tunda farashi guda aka yi musu.
Na'am.
Idza ishtaraka shaksan fi shira'i shay, idan mutane biyu suka yi tarayya akan sayan abu guda ɗaya, mutane biyu suka sayi abu guda ɗaya, fa wajadahu mu'iban, sai suka samu wannan abin da suka saya su biyu yana da aibu, jaza li ahadihim al-fasq fi hissatihi. To shi ɗaya yana da damar me ya ɓata cinikin, amma a iya hissarsa, a iya kasan shi, tunda abu ɗaya ne suka saya ko su biyu, ko da nashi kasan kenan. To aka same shi da aibu, shi yanzu ɗaya yana da damar ya ce shi ya ɓata cinikin, sai ya zama to a nashi kasan fi hissatihi.
Na.
Wa yusbitul khiyar lil ba'i. To yanzu kuma a irin nan in ɗaya ce ya fasa a nashi kasan, to shi kuma ba'i'u yanzu yana da kiyari hina izin ala taqdiri faskihi, akan takdirin in ya ɓata cinikin, shi ma yana da me, yana da zaɓi, ya yadda ko kada ya yadda. Zai iya cewa a'a, tunda wani ya ce ya fasa, to kai sai dai ka hakura. Kila shi ɗan ya ce a ni ba ko ni wannan yayi min a haka ma ina so, shi bai ce gaskiya ni ban yadda ba.
Duka za ku maido mu.
Kaga ɗaya ya ɓata, ɗaya ya yadda. To bayo yana da zaɓi ya ce a to gaskiya ko dai duka ku yadda ko kuma ku damun da kayana duka, tunda abu guda ɗaya ne, ba za ki yi a raba shi
Ko kuma biyu ba.
ko a bashi hissarsa ba. Law zala al-aibu qabla zuhurihi. To abin yana da aibu, amma aibin sai ya gushe kafin ya bayyana, kafin a gano sai aibin ya gucu, ya ɓace. Qabla zuhuri lil mushtari, kafin mushtari ya gano abin yana da aibu, yana da tawaya, sai aibin ya tafi.
Na'am.
Fal azhar adamu suqut al khiyar. Samata sai ya ce duk da haka haƙƙin shi yana nan.
Bai tsira ba kenan.
Eh, har yanzu yana da wannan haƙƙi ɗin.
Wato duk da sai da aibin ya gushe sannan ya gano ai da ya yi aibu.
Eh, sannan sai ya gano, eh, ah, ashe yana da aibu kaza. Bayan kuma yanzu babu aibin.
Babu aibu. Ashe sadda na saye shi.
To eh, yauwa, eh, amma kila aibu ne wanda yake gushewa, kila wani ciwo ne yake da shi.
Ya warke kuma.
Eh, bayan kwana 2 amma sai ciwon me sai ya warke, babu kan ma ba a yi shi ba, sannan ne sai ya gano bayan tafiyan aibin.
Ya warke kuma.
To yanzu shikenan bai da wani haƙƙin kiyar ɗin, sai dai ce la, Magana mafi ƙarfi shine yana da wannan haƙƙin. Fa yajuzu lahu radd, yana da damar ya mai da shi ma imkani, in har zai iya yiwa, wato idan abin bai batar da shi ba ko bai samu wata tawaya ba. Wa illa, in ku an samu wata tawaya ko ba shi da damar mai da shi saboda ya yi tasarrufi da shi, to in sai me ɗalaba bil urshi, sai nemi urshi. Shi ana an mishi tasahumin, tunda ai shi bai gano ba ne ba, da ya gano kafin ya gushe da ya ɓata cinikin. To tunda ba dama yanzu kuma ya yi tasarrufin da ba zai iya mai da shi ba, ko kila ma har ya ɓatar da shi, to yanzu sai ya nemi me? Sai ya nemi ƙorashi akan wannan.
Ya karɓi ƙorafi.
Saɓanin suna ba.
Saɓanin na bayan da babu zancen ƙorashi kurin, ko kai dane ko me ko kai fasa. Sai mu tashi tasnifi ahkamish shart. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.